Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji har yanzu jarumar Kannywood Hadiza Gabon ta kasa mantawa da mawaki El Mu'az Birniwa, wadda ya rasu a makon jiya. El Mu'az da ya yanki jiki ya faɗi ne a wajen ƙwallon bikin mawaki Auta Waziri, kuma aka sanar da rasuwarsa a asibiti. A cikin faifan bidiyon da jaruman Hadiza Gabon ta wallafa a shafinta na Instagram, ta yi kalamai masu ratsa zuciya game da rasuwar El Mu'az. Hadiza Gabon ta yi nuni cewa mutane na zuwa suna tafiya, amma kuma raɗaɗin rashin su ba zai taɓa gogewa daga zukata ba. Mutane na zuwa su tafi, akan zo a daina tunawa da rayuwar baya, amma raɗaɗin rabuwar kan zauna a zuciya har abada, cewar Hadiza Gabon. Bidiyon da jaruman ta wallafa a shafukan sada zumunta ya ja hankalin mutane sosai, domin jama'a da dama sun kalli bidiyon tare da tofa albarkacin bakin su.
Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum ɗa da ma'aiki. Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi, mai raba kullum so da masoya. Namu da mutuwa ta ɗauke shi.
To masu sauraro, ku kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe, mun gode.